To jama'a, mahaukaci mai gambo, wato na Kim Jong Un, har yanzu fa ba a san inda ya dosa ba. Amma dai an ga cikin 'yan kwanakin nan yana wani irin exercise na makamai da kuma na sojoji wanda ba a taɓa ganin yayi irinsa ba a cikin shekarun baya. Har yanzu dai Kim Jong Un, mahaukaci da gammo, ba a san inda ya dosa ba, amma dai abin da aka sani shine ya fito ya yi magana akan dakarun musulunci na Palestine da kuma na Lebanon da kuma na Yemen. To amma dai har yanzu ba a san ka takameme cewa ga inda ya dosa kuma ga inda zai yaƙa ba. Amma dai an ga yana ta fitar da manya-manyan sabbin makamai, musamman ma shi ba wai irin su missile ko kuma wasu sabbin makamai ko drone ba, shi nukiliya kawai ake gani yake fitar da su kala daban-daban, kuma yana ƙara cewa sojojin su zauna a cikin shiri ko ta kwana, yanzu ko an jima ko gobe. Abin da yake gaya musu kenan. Irin bayanin da yake wa ma'aikatansa da kuma 'yan ƙasarsa cewa da sojojinsa akan su zauna ko shirin ko ta kwana, ko yanzu yanzu ko an jima ko yaushe, kuma yake ƙaddamar musu da cewa fa lokaci ya riga yayi, lokaci ya yi, lokaci ya zo, abin da yake faɗa. Amma har yanzu ba a san takamaiman ina zai dosa ba. Amma dai hankalin duniya ya riga ya tashi wajen yadda aka ga Kim Jong Un yana ta fitar da sabbin makamai, musamman nukiliyoyi da kuma manya-manyan missile wanda ba a taɓa ganin ma irinsu ba. To har yanzu dai ba a san ina ya dosa ba, a san manufarsa ba. Amma dai ga kuma a daidai lokacin da abubuwa suke ta ƙara hargitsewa a duniya, suke ta ƙara hargitsewa a duniya, kowa yake kama wanda zai yaƙa, kowa yake nuna inda zai yaƙa, kowa yake ganin cewa ina ganin damar ka idan kai ma kana ganin dama na. Amma shi Kim Jong Un har yanzu bai ce ga ɓangaren sa ba, amma dai an san da cewa idan aka yi jifa a kasuwa, an san da wanda yake. Saboda haka Allah ya sa mu. Wato wannan faɗan na uku da za a sake tsakanin ƙasar mamaya da Jamhuriyar Musulunci, dole ne sai an yi shi, saboda dukkan alamu sun riga sun nuna cewa a cikin 'yan kwanakin nan za a yi shi. Shi yasa Netanyahu yake zuwa American, yake durƙusawa, yake kuka, yake kiran cewa Trump ya taimaka ya sa masa hannu wajen kai wa Jamhuriyar Musulunci faɗa, wato wajen kai mata hare-hare. Kun ga already ba zai iya yaƙi shi shi kaɗai ba kenan. Kuma dalilin da yasa ya rikice ga baki ɗaya, ya rasa yanda zai sa kansa, musamman yanda ya ga maƙotansa ko kuma ce ƙawayensa ma waɗanda suke ɗaure masa gindi suna ta ƙoƙarin cire ambasada ambasada na ƙasarsu, wato safara safara ta ƙasashensu da take cikin ƙasar mamaya da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ga baki ɗaya, sai hankalinsa ya tashi. A wancan faɗan na farko da za a yi, idan ba ku manta ba, cewa duk wata safara da yake cikin ƙasar mamaya babu ƙasar da ta janye a cikin nata, babu ƙasar da ta cire. Amma a wannan karan ana cirewa a Jamhuriyar Musulunci kuma ana cirewa a ƙasar mamaya, musamman na ƙasar mamaya. A yanzu haka dukkan wasu ƙasashe na Turai ga baki ɗaya sun ɗauke ambasada ambasada su, wato safara su da sauran jama'a su, suna ta fitar da su daga ƙasar mamaya. Haka zalika kuma ita kanta Jamhuriyar Musulunci, wanda za mu iya cewa daman su ba bakon abu ba ne, tun wancan faɗan na farko ma akwai ƙasashe na wanda har yanzu ba su dawo ba, da suka ɗauke ma ba su dawo ba. Amma wannan karan abin yana rikitar da duniya kuma yana rikitar da ƙasar mamaya. A yanzu haka ba wai iya 'yan safara safara kaɗai na ƙasashen duniya Turai ake cirewa ba, har da ma 'yan ƙasashen duniya, kai 'yan ƙasar kansu ma suna ta ƙoƙarin hijira, suna barin ƙasar, saboda sun tabbatar da cewa abin ya matso su kuma dole sai an yi shi. A bisa dukkan alamu ma da sai ga cewa ƙasar mamaya tana mugu mugun shiri, tana mugun mugun shiri da kuma fitar da manya-manyan azababbun makamai, da kuma sanin cewa fa akwai shirye-shiryen kai mata hari a cikin 'yan kwanakin nan. To shi yasa ga baki ɗaya ta bi ta kare ko ina, kuma take ƙoƙarin mai da martani, wanda su kansu sun san da cewa idan suka goya wa ƙasar mamaya baya, su ƙasashen Europe ɗin sun tabbatar da cewa abin idan aka ce za a turfafi ƙasar mamaya fa, abin ba zai mata da daɗi ba. To shi yasa yanzu suke ƙoƙarin zamewa su batta ita kaɗai, in ma babbake ta za a ita kaɗai. Shi yasa za ku ga Netanyahu bai zauna a nan ba, ya gayyaci wannan, ya gayyaci wannan. Kuma maganar sulhu, babu maganar sulhun da za a ce za a yi irin na da, babu wannan. Su suka riga suka tsokano abin, kuma Jamhuriyar Musulunci ta san abin, tana da tauraron dan adam da yake ɗauko mata komai. Duk inda ake tunanin cewa za ta kai hari, a yanzu ta riga ta gama ready, za ta kai hari ne. Saboda haka lokaci ya riga ya yi, sai mu dage da addu'a kuma mu ajiye wayoyinmu a kusa da mu, saboda akwai babban aikin da ya fi wancan babban aikin, musamman yadda aka ga ƙasar Jamus da sauran ƙasashe, Ingila, American, a New Zealand, a Brazil da ko ina suna ta cire safara safaran su da yake cikin ƙasar mamaya. Wannan ya tayar wa duniya hankali, ya tayar wa su kansu ƙasar mamaya hankali, kuma ya sa Netanyahu ya kasa zaune, ya kashe tsaye. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta
Jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ya ƙaddamar da dakarun tsaro na jiha wanda ake kira Kano State Security Watch Corps, ina jin, wanda dakaru ne sama kusan mutum 2,000 maza da mata aka ba su horo na musamman wurin kawo tsaro.
Musamman 'yan bindiga da ke addaban wasu yankuna a Kano da masu ƙwacen waya, 'yan daba da sauran ɓata gari dai gaba ɗaya. Wannan na ji daɗi ƙwarai da gaske, na yi farin ciki. Mutanen Kano, ku gode ma Allah saboda gwamnan ku na jin shawarwari, yana jin maganganun jama'a. Mun ba da shawarwari kuma wallahi alhamdulillah an ji, dan an sai motoci, an sai mashina, an sai na'urori na hangen nesa, na leƙen asiri da duk abubuwan da ya kamata. Yanzu addu'a da goyon baya ake buƙata, kuma ina farin ciki da ganin haka saboda batun tsaro shine batu mafi muhimmanci a rayuwa na al'umma. Muddin aka ce akwai matsala a tsaro, to akwai matsala gaba ɗaya. Muna addu'a Allah ya kawo ma jihar Kano, Najeriya gaba ɗaya da zaman lafiya. Ina ƙaunan Kano. Kano ita ce jiha na biyu da nike so a rayuwana a Najeriya. So duk abin da zai kawo mu Kano matsala ba mu so. Ku following, ku liking, ku sharing. In akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Da Allah ai following page ɗin nan, ai following wannan page ɗin, yana da matuƙar muhimmanci. Wanda ba su following ba, da Allah su following. Na gode.